Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a ranar Asabar 25 ga watan Mayun 2025 a birnin Ilesa da ke jihar Osun sun cika da taron jama'a yayin bikin naɗin sabon sarkin Ijesaland, Aba Clement Adesoyi Haastrup Ajimoko na uku. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Asabar 25 ga watan Mayu na 2025, birnin Ilesa da ke jihar Osun ya cika da taron jama'a yayin naɗin sabon sarkin Ijesaland, Oba Clement Adesoye Haastrup Ajimoko na uku. Ana sa ran cewa bikin zai samu halartar manyan baki daga sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Atiku ya wallafa a shafinsa na X cewa an karɓe shi da girmamawa a filin jirgin sama na Akure yayin da yake kan hanyarsa zuwa bikin naɗin sarkin. A cikin hotunan da Atiku Abubakar ya wallafa, a hango wani mutum mai kama da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo cikin masu tarbarsa. Sai dai binciken Legit ya gano cewa mutumin ba Yemi Osinbajo ba ne, sunan shi Dr. Bode Oyerinde. Dr. Bode Oyerinde shine mai jami'ar Achievers da ke Owo kuma tsohon ɗan majalisar wakilai da ke jihar Ondo. Ganin mutumin mai kama da Osinbajo da Namadi Sambo tare da Atiku Abubakar waje ɗaya ya kara janyo cece-kuce a siyasar Najeriya, kasancewar ana maganar haɗa kai 'yan adawa. Bikin naɗin sarautar Owo Obokun na Ijesaland zai jawo dubban jama'a da manyan baki daga sassa daban-daban a cikin da wajen Najeriya. Oba Clement Adesoye Haastrup shine sarki na 41 da zai riƙe sarautar Owo Obokun, kuma ana kallon naɗinsa a matsayin wata muhimman alama ta ci gaba da daidaita al'ada a yankin. An shirya bikin a babban dandalin taron birnin Ilesa, inda ake gudanar da jerin taruka na al'adu da rantsar da sabon sarki cikin martaba da kima. Hukumar tsaro ta NSCDC reshen jihar Osun ta tabbatar da cewa ta girke jami'an tsaro da dama a yankin domin tabbatar da tsaro da kare lafiyar jama'a da manyan baki. Turbine ta wallafa cewa kakakin hukumar ASC Kehinde Adeleke ya bayyana cewa an tura jami'an sintiri da suka riga suka mamaye wurin taron don hana duk wata barazana. Kwamandan NSCDC na jihar Sotiyo ya gargaɗi masu shirin tayar da hankali da su nesanta kansu daga wurin. Sotiyo ya buƙaci jama'a da su ba da haɗin kai domin ganin an gudanar da bikin naɗin cikin kwanciyar hankali. An ce jami'an tsaro su kasance cikin shiri tun ranar Juma'a, inda suka fara sintiri a manyan hanyoyi da wuraren taro domin daƙile wata matsala. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.